أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 24 ga watan Shawwal shekara 1445 bayan Ramadan sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 3 ga watan Mayu shekara 2024 shekara ta miladiya. To alhamdulillah, kamar yadda muka saba irin wannan yini mai albarka, muna karanta wannan littafi Mukhtasar Khalil na Ishaq, wanda yake ya wallafa akan mazhab al-Malik bin Anas. Wannan da ta Imam Malik bin Anas mazhab ce da aka gina kan koyi da magabata salih, kamar yadda Ibn Abi Zaid al-Qayrawani ke faɗa cikin risala wa fi ittiba'i salaf salih najah wa hum qudwa fi ta'wili ma ta'awwaluhu wa istikhraj ma istamtuhu wa idha ikhtalafu fi al-furu'i wal hawadith lam yukhraj an jama'atihim. Su magabata salihai koyi da su shine tsira ga wannan al'umma, kuma su ne abinda ake koyi da wurin ta'awilin littafin Allah da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma fitar da abin da suka yi istinbadi, wato ijtihadin su. Sannan an samu tsafani tsakanin su su salaf, to kada a fita daga abin da suka yi tarayya a kan shi. Ko wani ma a wasu lafi aka ce la yajuz ihdath qawlun thalith, la yajuz ihdath qawlun thalith. In sun tattaru a wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce alif, wannan ya ce ba, magabata wannan ya ce alif, wannan ya ce ba, to kai kaka zo ka ce ta'un ne, ko dai ka tsaya alif din ko ka tsaya ba, ba fita daga don ƙoƙarin koyi da su. Na ji wani yana ƙoƙarin tatabbu'i, yana bin karatu na, yana neman inda wai na saɓawa Malik da Malikiya. To ya kwantar da hankalin shi, in na saba wa Malik da Malikiya, riƙe Malik da Malikiyan kamar ni, kowa shi kenan ba. Ba ma Malik da Malikiya ba, ba ma ni ba, ko a Shafi'i a jallu sahibul Malik, ko Shafi'i ya saba wa Malik da Malikiya, ka bar Shafi'i ka riƙe me Malik da Malikiya, ba ma Ahmad ba. Shi kenan ko? To ya je kwana littafin shi. Ba mai da ba mai isma. Su me yasa muke ci a riƙe su Malik din? Ba wani abu ba ne, ba ta'assubi ba ne, ba ta'assubi ba ne. Ijtihadi na wannan zamanin ne ma ya mayar da mu cewa fa su ne abun koyi, su ne abun riko. Domin Allah ya ce wa man shaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil, ashe mu'minai suna da me? Suna da sabil ko? To duk cikin wayannan a'imma ba malamin da ya fito da ƙarfi ya ce sai mun bi sabilil mu'minina kamar Malik bin Anas, babu shi. Sai mun bi sabilin su. Su kuma wayannan mu'minan nan ina ne headquarters su, ina ne markaz ɗin su, ina ne suka tattaru, a ina ne? To Madina shine ai. Ai yana da asali cikin Qur'ani. Abun nan da suka tattaru a kan shi sai an bi shi. A cikin muwafaqat yana cewa Malik me yasa ya samu wannan daraja da ɗaukaka cikin malamai? Kun san me yasa? Domin koyi da magabata. Koyi da magabata shi yasa samu ɗaukaka. A cikin ɗaliban Malik shi kuma Ibn Qasim, har Shafi da ya karatu wurin Malik bai kai Ibn Qasim daraja a mazhab ba. Dan me? Ibn Qasim dan biyayya.
Shi addinin nan na biyayya ne. Duk wanda zai fanɗare sai a bar shi da fanɗarar shi, in ya dawo sahu kuma masha Allah ya dawo sahu, an daidaita sahu da shi, amma ya balle sai a bar shi. Saboda haka ba ni ba kowaye in kaga ya saba ma wayannan mutanen nan magabata, ka bar maganar shi kai, amma ba sai ka soke shi ba, domin kowa da ilin halin da ke bashi. Inda kawai istithna'i shine abinda ma shahadnahu wa lam yushahiduhu, ma shahadnahu wa lam yushahidu, mun ga wani abu su wasu gani ba. To abinda muka gani na ayoyi, Allah ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Sanurihim sa saufa, akwai wani abu da zamu gani yau, mutanen gobe za su gani mu ba mu gan shi ba. To wayannan ne, amma dukan shi bai shafi aqida ba, bai shafi ibada ba. Ba yadda za ka zo ka canja mutane ibada da aqida. Abu ne dai kawai mustajiddat, hawadith, kamar yadda hawadith abubuwa suke faruwa, nawazil ake kiransu. Wani abu ya zo sabo, misali yanzu jirgin sama, sallah cikin jirgin sama, amfani da agogo, amfani da satellite a ga wata, irin wayannan abubuwa sai a duba usulin su da suka ajiye a istinbadin hukunci, ba wani abu. Kuma da zan so imam da kake kai abun nan muhadir a jami'a, a samu ɗalibi mana ya yi mana bahas ko majistar ko doktora. Abinda nake ƙoƙarin yi nan shine ya fitan mana da masail muhimma, masail muhimma ikhtalafa ko ikhtalafa fiha al-maliki, al-madhhab al-maliki عن الجمهور، عن الجمهور. Ba wai wani lokaci zaka ji wata matsala za a ce wa masha ilaiha Malik wa Abu Hanifa can, sannan Shafi da Ahmad sun yi nan, kaga nan sun rarrabu ko? A'a, masail infarada biha al-malikiyya a me arkanul Islam al-khamsa. Misali baku sallah, al-mu'tamad a wurin malikiya wurin sallah inda ta yi saɓani da jamhur, inda ta yi saɓani da jamhur abu biyu ne tak cikin sallah, shine sadlu da me da sallama da kai kalkalifa. Inda ta yi saɓani da jamhur na ce abu biyu, ka je azumi, wala Allah ka samu, wala Allah ba za ka samu ba. To a samu ɗalibi ya yi hukunci da ake cewa mazahib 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 ba wai wani bambanci ba ne mai faɗi mai tsanani da mutane ke wani tsoron wai za a je a tura su wai cikin halaka, wai suna da ƙwaƙwalwa. A'a, wannan bambanci ne ɗan kaɗan. Sannan kuma in ya fitar da wayan masail fa ya kawo fa yastakhrij adillat malikiyya, me yasa malikiyya ta tafi akan wannan haka ta saba ma jumhur? Shikenan zaka ga kowa da dalilin shi. Amma abinda muke so muke matsawa a bi mazhab, in ka bar mutane baka ɗaure su da ittiba'i salafus salih ba, baka ɗaure su da ittiba sabilil mu'minin ba, to shine irin wannan fauda ilmiya da rikici da hayaniya da kuke gani a ciki yanzu. Kun ga mutane ba wata igiyar da ta ɗaure su ko? In kuma in kun lura, ko mu da muke irarin sunna, kun ga wani abu da ya ɗaure mu in ba mazhab ba? Akwai abin da ya ɗaure mu? Sai mazhab. In mun ce mu bar mazhab ɗin nan, to ko tsakanin mu ma, to balle kuma bid'a. Sannan kuma kana so ka yaƙi bid'a, ku riƙe mazhab. In kun riƙe mazhab, domin mazhab ɗin nan an tsare ta ba ta ƙofa da bid'a me za ta shigo. Duk abin da ahlul bid'a suke yi, duk yadda malami ya kai a bid'a, bai da kwarjini, bai da laka da zai iya sukan mazhab ahlul Madina, bai iyawa. Duk malamin da aka haifa bai iya sukan fiqihu ahlul Madina.
Bai iyawa. To tunda bai iya suka Madina, amma ka kame shi wani ba haka ba, in ka ce mai Ibn Taymiyya zai zazzage shi, in ka ce mai Ibn Qayyim, Ibn Kathir, ibn wannan duk zai iya me duk zagin nan da kuke kun ji bakin shi ya buɗe ya zagi Malik? Eh, bai zaguwa ko? To Malik ashaddu alal biɗa min Ibn Taymiyya da Ibn Kathir da sauransu, dan su ma akwai biɗa tare da su. Kun gane abin da yake fi? Malik ashaddu alal biɗa min Ibn Taymiyya, domin su ma tunda suna bin riwaya, dole cikin bin riwaya sai ka ɗauko biɗa abin da yake ba a yi a da. Kun fahimta? Saboda haka in ka riƙe malikiya ka gama da bidiyoyi gaba ɗayansu kaka a cikin ruwan sanyi. Ba ƙauyen da za ka ji ka ce bari mu karanta al-Akhdari, bari mu karanta al-Ashmawi, bari mu karanta Mukhtasar, ba inda za ka ji an ƙaƙya maka. Sannan faɗa da bidi'a nan duk tana ciki. To ashe kenan inda gaske ne muna so mu yaƙi da bidi'a, mu riƙe mazhab. Inda gaske ne muna so mu haɗa kanmu mu bar faɗa, mu riƙe me? Mu riƙe mazhab. Shine kaɗai mafitan mu a cikin wannan ƙasa. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ikon fahimta da ganewa. To mun tsaya akan babi da ke magana kan aure. Aka ce wa mana ihramun min ahdi thalath. Ihramun na kira, wato ihrami ko na hajji ko na umra yana hana ɗaya daga cikin uku da kulla aure. Shine in kun duba sharhi ya ce ai azzauja, in mace tana cikin ihrami ba ɗaura mata aure, ko da mijin da za a ɗaura mata aure bai cikin ihrami. Wa waliyuha, mace ba ta ihrami, miji bai ihram ko, amma wali yana cikin ihrami, to shi ba zai ɗaura mata aure ba, sai an jira ya fita. Haka nan wa zawj da zawj aqadan nika, an hana su ɗaura aure. Wa fusakha qabla al-bina, in kuma aka ɗaura ɗayan su na cikin ihrami fusakh, sai a warware wannan aure qabla al-bina'i, kafin ya shiga tare da ita. Wa ba'dahu, kai ko da an aurar da ita an wanke ta taje ɗakin shi, amma lokacin da aka ɗaura auren nan ɗaya daga cikin wayannan guda uku yana cikin ihrami, fusikh, sai a warware auren nan walau waladat aulad, ko da ta haifi aya. Wani ne ya kwakulo dama ya ce ai gashi lokacin da aka ɗaura miki aure kina haji kina umra amma cikin ihrami. In tana haji ne tamattu'i, bayan cikin tamattu'i za a iya ɗaura aure lokacin da ake tamattu'in ana iya yi. Yace wa menene? Wala ya ta'abbadu tahrim. Amma wannan da aka raba auren nan ba za a ce auren nan da aka raba ba an raba su har abada, a'a, in sun fita daga ihramin za su iya dawowa a sake ɗaura aure. Wala yuwakkalun, haka nan in mutum na cikin ihrami ba zai ce to na wakkala wani ya ɗaura mu aure. Wala yujbaruna, haka nan kuma yujuzuna, haka nan mace ba ta iya cewa tana cikin ihrami za a ɗaura miki aure da wani ta ce eh na yadda, ko ijaza ba za ta iya bayar ba. Wa yastamirru al-man fi al-hajj li tamam al-ifada, wannan hanin da zai ci gaba har sai mutum ya ƙare tawafil ifada in qaddama sa'yahu, in ya kasance daman lokacin da ya tawafil qudum yayi sa'ayi, to kun ga zai ifada ba sai yayi sa'ayi ba, to ya ƙare tawafil ifada, in ya ƙare ifada to wannan zai iya yin aure. Ka umrati, haka nan umra wa shabiha da abin da ke shabiha da abin da ke gashi filman ne. Shine ya ce kuma ka kufrin li muslimatin, haka nan an hana kafiri ya ɗaura wa musulma aure, wa aksihi da kuma sabanin shi, wato musulmi ya ɗaura wa kafira aure. Illa li'amatin wa mu'taqa, Sai da in ta kasance ita macen baiwa ce, kai musulmi ne, kana da baiwa ka kafira, ba an hana kafiri ya aurar da musulmi ya aurar da kafira ba, to amma baiwa ka kafira ce, za ka yi auren ma, za ka yi aurar da ita zuwa ga wani musulmi ko zuwa ga wani kafiri musulmi in ita kitabiya ce. Wa mu'taqa, haka nan wanda yake mutum ya yanta, in ya yanta ta zai iya aure min gairi nisa'i jizya, amma ya kasance ba daga matan da suke ana karɓan jizya ba, wato ahli dhimma. Wa zawwaja al-kafiru li muslimin, amma kafiri na iya auren ma musulmi kafirar da yake shi waliyinta. Kafiri ne kuma diyar shi kitabiya kirista, to zai iya auren ma musulmi diyar shi kitabiya. Kaga kafiri auren ma musulmi kenan ko? To wa in aqada muslim li kafirin turik, in musulmi kuma ya auren wa kafiri, ya auren ma kafiri wanda yake kafira ƴan uwar shi, turika sai a ba su. Domin me? Kafiri ya auri kafiri, auren su kun san fasid ne. In kun duba sharhin, auren su fasid ne, auren su ba ingantacce ba ne. Musulmi zai iya sa John ka auri, me sunan matan nasu ne? Kristi. John ya auri Kristi, kai ne ka auren ma John Kristi. Za ka iya turo mace wakili zo masallaci ta ce, eh, ni ne wakili, ni ne wakiliyar wani, ta karɓar shi. Iri biyu ne, akwai fusuha bitahrimi ta'bi abadi, akwai wani fusuha an ya warware dan bai da kyau, amma za su fi mutum ya sa kirista aw abdan ko ba imra'atan ko mace ala aqdi nikahihi. Ka sa kirista ko bawa ko mace ma, ka ce ga ita wakiliya ta ce, ita ce za ta ɗaura mun me, za ta karɓa mun me, za ta mun tambaya a bata a wannan. Amma mace ita wayannan ba su iya zama waliyinta. Walakinnahum istasnu al-ihram, an cire ihrami wal ihd da kuma wawanci wa adam at-tamyiz da kuma yaro ne wanda bai ba mumayyizi ba. Fala yasuhan yukilu rajul, mutum bai iya wakala shi fi aqd nikahi, ya ce mishi aure. To ya ce la waliyin illa ka huwa, la waliyin, wayannan da aka ce za su iya zama ma mutum wakili ka wakala su, la waliyin, amma su ba za su iya zama waliyin mace ba, sai dai mai kahuwa, sai dai kaman shi waliyin, wato kaman sai shi namijin, mijin da zai aura kaman waliyinta. Misali, sharaɗin ka zama waliyi ba wakili ba fa, to sai ya zama namiji, sai ya zama musulmi, sai ya zama bai cikin ihrami, sai ya zama kuma ba kafiri ba. In ka duba sharhin, ai waliyin liimra'atin ala aqdiha illa shakhsan ka huwa, ay ka waliyil mar'ati fil ittisafi bizhukuriyya, namiji, wal bulugh ya balaga, wal aql da hankali, wal hurriya kuma zama yaro da, wa adam al ihram baya cikin ihrami, wa adam al kufr kuma ba kafiri ba a wilaya. Amma a tawkil wannan zaka iya. To suka ce wa alaihi ijabatu li kuf'in, in mace ta ce kai wakilinta ne na aure, alaihi ijaba li kuf'in, in ta kawo kufa wanda ya dace da ita, shine kufi'i wanda ya dace da ita, don akwai kufa inda Malik, akwai kufi'i Abu Hanifa ne bai da abun wurin Malik akwai kufa, akwai wani aure da ya dace. Yaro ya zo yana da primary school certificate, ya zo yana son ya auri yarinya tana da PhD, akwai kufi? Nan ba kufi. To ana duba me Kufi'i. Eh? A'a, na abu na ijtima'iyya, hala ijtima'iyya, social status. Dan talaka fakiri, dan talaka fakiri zai iya zuwa gidan sarakai ya ce a bashi ɗiya? Tambayan ku nake yi. A'a, ba sa ba da ba ne, ya dace. Amma ɗan talaka ya yi kuɗi ya bunƙasa, ba ma ɗiyar sarki ba, ɗiyar president ma sai me? Kun ga kuɗin ya ƙara mishi me? Daraja.
Malam, shi ɗan talakan ya bunƙasa.
Eh.
Professor ma zai iya aure.
Eh?
Har professor zai iya aure.
A kuɗi ba, kuɗin ya aura, kuɗin ne ya auri professor. To akwai kufi'i. To shi ne aka ci walihil ijaba. In dai ka zama wakilin waliyin mace, aka ta zo maka da mutum wanda yake kufa ya dace da ita, ka ansa. Shi ne Allah ce za a taku man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. A ansa mishi.
Ita mai Ita mai digiri yana da primary certificate.
Wa kufuha, eh.
Sai aka yi magana sai ta ce ita haka take so.
A wannan daban shi kuma ai.
Yawwa.
Wannan daban. Wannan in mace ta ce tana son abu, to shi kuma wali nan za mu zo.
To.
In wali ya ga kufa'in zai cutar da ita ko zai kawo abun kunya ga iyalin, ga yan uwanta, shi wali yana iya hanawa. Ai wali.
Akan wakalla shi ba da kuɗi na ilimi da yawa, amma kuma yana da dukiya. Shi talaka.
Yana da me?
Bai da ilimi kamar ita.
Eh.
Amma kuma Allah ya ba shi.
Shi ne muke magana. Dukiyar na ita ce darajar shi. Wato darajar dukiya har ma ta fi ta sarauta. To wa kufuha aula. To mace ce ta ce ga miji ina son shi kuma kufi ne, ya dace da ita, tana da digiri kuma yana da digiri, tana da BA yana da PhD, tana da BA yana da PhD. Kaga shi kuma waliyi sai ya kawo, ba shi ne waliyi ta wakili kai wanda ta wakala ya samu mata miji, kuma waliyi ya sai ce ke ga wani ma mai PhD wanda ya fi naki. Fa kufuha aula, ita wanda take so wannan wanda ta kawo aula, shi za a fi cancanta a bashi akan na waliyinta, domin ta ma ba zama za su yi ba. To ka ba mace mijin da take so, domin suka ce agrad na mata a maza daban-daban ne, ba yadda kake kallon namiji haka mace ke kallon namiji ba. Akwai wani abu da mata suke kallo a namiji da yasa suke son shi, wanda kai namiji ba za lalle ka fahimta ba sai mace. Har in mace ta ce ina son wane, to baka san abin da ta gani ba. Eh?
Haka ne.
Eh.
Akar makallahu.
Eh.
Akwai wata tana son wani.
Eh.
To yana tafiya a jiki.
Eh.
Sai kawayen suka ce ai gurgu ne.
Eh.
Ta ce ai wannan tafiyar da yake
Shi ne take so. Ya yi kullum laƙitashin laƙit. Eh. To alhamdulillah, kowa akwai abin da Allah yake gani, wani kowa ga abin da yake gani. Saboda haka kowa kufuha aula. Fa ya'muruhu al-hakim, in shi kuma ya ce a'a nawa ya fi cancanta shi zan aura miki, sai ta kai ƙara wurin alƙali. Sai alƙali ya umurce shi ce a'a ka aurar da ita kufa'inta ba kufa'inka ba. Thumma zawwaja, in yaki sai alƙali ya ce to ki zo zan auren miki, sai ya auren mata. Kun ga kenan ban ga halin da wai yarinya ga ta nan ta daɗe a gidansu ba miji ba, wai in an zo kullum uba ya hana, uba ya hana, uba ya hana, eh uba ya hana, uba ya hana, mu'adil kenan ya mai hana a auren ɗiyan shi. Akwai su, za mu zo kan shi. Amma akwai ƙofar da za a iya bi ta kan uban ma a ɗaura auren, kuma ba uququl walidain ba ne. Domin shi wani namiji haka Allah ya shi, shi da bai so ya ga ɗiyan shi a gidan wani. Ya gwammace ta zauna, ta zauna, ta zauna, a yi ta yi da shi. Wato kishin ɗiyan shi ta je wani wuri, amma shi ya da ƴaƴan wasu su gidan shi. To wala yadulu abun bikran bi raddi mutakarririn. Uba ba an yadda ya aurar da ɗiyar shi bikir wanda ba taɓa aure ba, kuma in bata ƙosa ya ga ta zama tana da ta mallaki hankalinta.
Domin yarinya ta mallaki hankalinta ko bikir ne, mun karanta a baya, bai sai tilasta ta ba ko? Kuma muka ce in shi uban ya ba da certificate na rushdiha, ya ce eh, wannan yarinya ta yi hankali, har ya ɗauko dukiya da kuɗinta ya bata, to bai iya kuma dawowa ya ce zai tilasta ta aure. Ana tilasta aure ne wanda bata kai wannan rushidin da kuma aka yi shaida, uban ya bata shaidan ta abin nan ba. Yau muna cewa in yaro, in mutum ka kai diyarka secondary, ta ƙare SS3, ta yi JAMB, ta mallaki kanta ko ta mallaki hankalinta ba? Eh, ta yi hankali. To kun ga irin wayan nan a ba tilasta su, baka da iko sai an nemi izininta. To wannan akwai uba wanda yake hana 'ya'yan shi mata aure, ya'diluhun, yana hana su aure. To za ka ce wala ya'dilu abun bikran, uba ba za a ce ya hana ɗiyar shi bikira aure ba bi raddin mutakarririn, domin an kawo mishi mutum ya ce ya tafi bai yadda ba, a sake kawo mishi wannan mutumin ya ce a ban yadda da shi ba, ba za a ce a wane yana hana 'ya'yan shi aure ba. Ko mutakarrir, a kawo mishi wane ya ce a'a, a kawo mishi na biyu ya ce a'a, ba za a ce yana bayarwa ba. Domin me? An ce uba ya fi sanin maslahar ɗiyar shi akan kowa. Amma me? Hatta yi ta haƙaƙ, sai an yi ta haƙiƙin cewa fa ba yana yin haka ba ne domin hana ta aure. Wa in wakkalatu mimma ahabba, in kuma mace ta wakkala wani.
In dan hanawa ne.
Eh?
In dan hanawa.
Eh, in dan hanawa ne. Eh, in dan hanawa ne, ba wai dan ya ga wani abu ba, to wannan ba za a ce shi ya adulun nisa ba. In yana ya adulun nisa, akwai wani alkali ya aurar. Domin mata sukan zo muna su ce uba ya ki, wani ya zo, kana ganin su ko? Kawai sai aka wani alkali su tabbata cewa sun kawo kufi wanda ya dace, amma uban ne ya ki, an yi an yi, wane ya zo ya ki, wane ya zo ya ki, sai aka wurin alkali. Su kuma alkalan nan, don Allah ku rinka duba halin matan, ku kira uban ku ce je ka aurar da ita, mun baka wata ɗaya ko wata biyu, ka je ka aurar da ita. In baka aurar da ita ba, a gabanta a ce ki zo zan baki, zan aurar muku. Eh, wa alaikum salam. Me aka ce?
Uba da aka hana ya ɗaura ma yashi aure sai an tambayi izinin waliyi wanda aka kira shi wawa. To malam, muna so mu san yaya addini ne bayan wannan kalma ta wawa din.
Ya ka safih wawa.
Yawanci mukan tafi akan ra'ayin mu ne.
Duk mutum da yake wawa ai a cikin al'umma, wane wawa ne, sai yana da waliyi, ba a yadda ma ya ciniki shi. To wanda mutumin masu sai da mota, mutum ya zo maka gashi nan sakare, ya ce zai sayi mota, za ka sayar mishi? Eh, ban ji ba.
Ai malam, muna so mu sani ko addini yayi defining ɗin shi akan.
A wannan urf, al'adan mutane ne. In ka ga mutum na yi abun sakarci, wanda abun da bai dace irin shi ya yi ba, za a san yana irin shi, ba a yadda ya sayayya, ko ya yi sayayya sai waliyin shi ya yadda. Sannan kuma akwai wayansu cututtuka wayanda dama mutum kan zuwa da irin Down syndrome da sauransu, da ka gan shi mutum za ka san bai da kamalallen hankali. Wani yana da khifatul aql, hankalin shi ba cikakke ba, mutane sun sani ai.
Wai ba wani ayyanannen hali a ce wani an gana za a ce wawa ne shi abin da ke.
Sifa kenan.
Siffa ayyanan na ce wannan ne.
Tsaya, mutum ya samu kwangila, ya samu 'yan kuɗin shi, da ya samu 'yan kuɗin shi sai tashi, a ce ya samu, a ce miliyan 50, ya yi kwangila ya samu miliyan 50, sai je siyo marsandi miliyan 30, alhali ko gidan haya yake.
Lalle wawa ne.
Gidan haya yake.
Babbar sifa ke.
Wannan ba wawa ba ne. Ya je so shadda kamar wannan professor da ya zo muna maganan gona, a ba mutane, a musu, a koya musu noma, a koya musu, a ba su kayan noma.
Sai wani ya ce yayi menene? Yayi sabon, yayi me? Yayi sabon zubi. Wai mai abin da yake sabon zubi, ya canja mata ya kawo su. Wannan ai duk wawayen mutane ne, bai san hankalin shi ba. Saboda haka uba dai bai zama mu'dil sai an tabbatar da cewa ya yi wa'annan ƙin mutane ne da dalili. To ya ce wa in wakkalatu mimman ahabba ayyana. In kuma mace ta wakkala mutum ta ce je ka samo min miji ayyana, sai ya zo ya ayyana mijin, ya ce to na samo miki wane. Wa illa falaha al-ijaza. Amma in bai zo ya ce na je na aura miki aure da wane ba, kafin ya ɗaura auren ya ce to kin ce kin wakala ne in sabo in ɗaura miki aure kai da wanda nake so ni mimma hab, to sun ce na samo miki wane ki aura, ka gaya mata ka ayyana. Amma in baka ayyana ba fala hal ijaza, sai in baka ayyana ba kawai ka zo ka ce na ɗaura miki aure da wane, da kika ce in aura miki da wanda nike so ni, na aura miki da wane, to sai an nemi ijaza, sai an nemi ta yadda da wannan auren. In ba haka ba shikenan aure bai kullu ba. Walau ba'da walau ba'uda, ko da ya nisa, lal aks, banda akasi. In kun duba nan ce walal aks li suratul muqaddima wa huwa tawkilur rajul rajulan, mutun ne wakkala namiji ne zai wakkala namiji, aw imratan ko mace, ala tazwijihi mimman ahabba, ya aurar da shi ko ya aurar da ita akan wanda shi wakilin ke so, alwakil. Fa zawwajahu bila ta'yin, sai kuma shi da ya je sai ya aurar da ya auro maka mata ba tare da ya gaya maka matan bai ayyana ta, koko ta ya auro mata miji ba tare da ya ayyana ba, faqad lazimahu nikah ittifaqan. To wannan auren ya lazimce shi ittifaqan, ba magana ijaza, ba magana ijaza. Fa in kanat zawja ko la thiqata bi halihi wa inna ma kana nikah lazimuhu. Me sha shi aka ce namiji dole ne ita in kai mata ba tare da ta sani ba sai ta yarda, amma kai in aka yi maka ba tare da sani ba ya lazimta. Me yasa aka ce? Li'imkani takhallusihi minhu bitalaq bi khilaf al-mar'a. Domin kai namiji ka je ka ce ma mutum kai je ka auren mu, je ka auro mun yadda kake so, da kake ganin ta dace da ni, yani habba ilaika, yani wanda kai kake son ka auren mu. Sai je auren maka, ya auro maka wata ba tare da ya nuna maka ba, kawai ya zo ya ce na aura maka aure da wani, inganta da wance, inganta, sai kana ganin ta kuma sai ka ga baka so, to auren ya lazimce ka. Amma da mace ce aka zo mata da miji ta ce ka je ka auro mun wanda kake so, aka ce ayyana ba, ya zo ya nuna mata ga zan aure miki da wane ba, a'a, sai kawai ya zo mata da miji, na aura miki wane, sai ta duba shi ta ce a'a ba na son shi, to nan sai a mayar da auren. Amma in namiji ne auren ya kullu. Me yasa? Domin shi namiji yana da haƙƙin ya sake matar in bai so ko, amma mace fa ba ta da shi. To shine abin da fuka haɗin suka tsaya suka yi ta cracking brain ɗinsu. Sai wani ɗan yaro yanzu ya bushe iska kawai zai ce wai duk wannan shirme suke. Wallahi. To wal ibn am, shi dan ammi, wa nahwihi, da makamancin shi, tazwijuha min nafsihi in ayyana bi tazawwajtuki bi kaza. Ibn am, mace ne ta ce ma dan amminta je ka samo min miji, ka auro min miji, je ka auro min miji, tawakkala shi, Ka aurar da ni, ka aurar da ni miji.
Aurar da ni.
To yana da haƙƙi ya ce to na aurar da ke ni
Kaina.
Kaina da sadaki kaza, watar da, amma ta yarda da sadakin. Amma shi tunda ta ba shi iko ya aure da ita sai da sadakin, to shikenan in ta yarda da sadakin shikenan aure yayi. Kuma amma kun duba ka ce watar da zaujati bil mahar ko da sadakin allazi sammahu laha, wanda ya ce to zan baki sadaki kaza, wannan bi kazan nan.
Wa yashhadu adilain, a samu adilai biyu kuma su shaida ala tazwijiha li nafsihi, su samu shaidan cewa auren wa kanshi, wa ridaha, kuma ta yadda ya auren ma kanshi. Wa tawalla tarifain, to shi ɗin nan da ya auren ma kanshi shine waliyinta kuma shi yake so ko, saboda haka shine waliyi kuma shine wakili. Sai ba sai jibinci tarafain, shi zai ijaba, shi zai kabul. Zai ce ina neman ma kaina wance kuma na ba kaina wance kuma na ansa a kan sadaki kaza. Shi ne aka ci tarafain, ay al-ijab wal qabul. Zakarahu, ya ambace shi nan ijab wal qabul da ya ce tarafaini wa in istufida mimma qablahu, domin abin da ya gabata ya an gane cewa ya shine mai karɓa kuma shine mai bayarwa. Lirrad ala man qala laysa lahu tawalli tarafain, don a ba da raddi ga wanda ke cewa a'a, da wanda ya ba kan shi kuma ta wakkala shi, ta bai da shi waliyinta, ba zai iya zama tarafain ba. Akwai mai cewa don a ba wannan raddi shine ƙara maimaitawa, ya ƙara fito da shi. To wa in ankarat al-aqda suddiqa al-wakil. Wa in aqarrat al-mar'a, in kuma mace ta yi ikirari bi izniha cewa ta ba waliyin ta izini fil aqdi, ya dora mata aure alaiha, ya dora akan ta aure. Wa ankarat al-aqd, ta bashi, tace eh na bashi izini ya dora mun aure. Wa ankarat al-aqd, amma bai daura ma, na bashi izini ya daura amma bai daura ba. Kun gane bambancin? Ya ta ba da izinin, ai ta yi ikrari amma bai aura ba. Ay ankarat al-aqd ay husuluhu, cewa bai auku ba. Wa aradat azl wakil, kuma tunda bai auru ba tana so ta cire shi daga zama wakilinta. Wadda'a husuluhu ko siddiq al-wakil, amma shi kuma ya ce a a kin bani izini kuma na aiwatar, na kulla wannan aure. Siddiq al-wakil, to shi za gaskata, shi za gaskata fi da'awahu akan abin da ya da'awa al-husul al-aqd bi bila yamin, kuma za a gaskata shi ba a ce sai ka rantse ba. Ta bani izini kuma na aurar da ita, shikenan ba sai ya rantse ba. Wa in da'ahu ay al-aqd az-zawj, in da'ahu, in shi mijin da aka daura wa yayi ikrarin haka, fa in lam yad'i, in bai iddiyayin shi az-zawj, saddiqat fi nafihi. Shi kuma wanda ya ce ya daura, ba wakili ya ce na daura ba, shi za a yarda da shi, amma sai mijin shi ma ya ce eh ya daura mu. In mijin ya ce, in wakilin ya ce na daura ma wane, sai wane ya ce a bai daura mu ba, to sai a gaskata ta cewa bai daura ba. In ya so za ta iya cewa to mana na ƙwace wannan wakalar da na baka, ba za ka yi ba. Wa in tanaza al-awliyan al-mutasawun, to ba an ce mace dole ta ma tana da waliyi ba. Farkon waliyi 'ya'yanta, in ba 'ya'yanta ubanninta, in ba ubanni aje ammanta, a to asabanta masu ɗaura mata aure. To kowane ɓangare akwai suna daidai. Mace ce masalan waliyinta ɗan uwanta ne shaƙiƙi, to amma tana da ashiqa, ko waliyinta li'ab dan bata da shaƙiƙi, amma tana da li'ab da yawa, ko waliyinta aminta ne kuma tana da amam, ko waliyinta kaza. Kun gane abun nan? Mutasawiyun, wanda suke sun yi daidai fil aqdi a daura mata aure, aw ko aw zawj. Shin sun yi daidai a kulla yin aw zawj ko a aure mata namiji? Misali a aqd, mace ce tana da waliyai guda biyu, duk shaƙiƙai. Sai wannan ya ce ni zan ɗaura miki aure, wannan shi ma ce a'a ni ne zan ɗaura aure. Kun ga suna rikici akan me? Akan akadi suke yi. Za a iya kuma wannan ya ce a'a ni ina so ki aure wane Musa, wancan kuma ce a'a ni ina so ki aure Ibrahim. Kun ga an samu saɓani a me? A zauj, a zauj ko? Nazar al-hakim, sai a kai wa alƙali ya duba ya gani wa ya cancanta. Wa in azinat li waliyayni fa aqada falil awwal. Wancan za a alƙali ne zai duba, tunda suna rikici dole sai in yan uwa kuka fara rikici sai a kai wa mai. Shi yasa rikicin uwa bai da kyau. Ku tsaya gida ku yi sulhu. Ga hanyoyin sulhu na masu yawa. Mu dai al'adar mu yawanci in akwai babba ko babban yake ɗaukan ɗawainiya.
Ko akwai ƙuri'a, ku yi ƙuri'a, wanda ya ci shine sai zama waliyi ɗin. To wa in azinat li waliyaini fa aqada, mace ce ta ba waliyai guda biyu izini, Ibrahim da Musa duk waliyanta ne, kuma ta ce kowanensu je ka ɗaura mun aure. Fa aqada, Ibrahim ya je ɗaura mata aure da wani, Ibrahim da wa? Musa je aura mata aure da wani. Mazanta nawa kenan yanzu? Amma waliyai daban-daban ko? Falil awwal, wanda ya riga ɗaura auren matar shi ce. Wannan an ɗaura Sultan Bello ran Juma'a, wancan an ran Juma'a, wancan an ɗaura ran Asabar. To matar wanda aka ɗaura ran Juma'a ne, tunda an san al'awwal.
Kafin a ci gaba ma.
Eh.
To wannan an ɗaura mai ran Juma'a. Wannan an ɗaura Asabar. To wannan wanda aka ɗaura mara Asabar sai riga je da
A to za a zo kan shi. Duk kaza ku zo mu tafi a hankali hankali fikihu. Sai na aka ce falil awwal ko? Ku duba falil awwal ɗin nan, falil awwal alladhi taqaddama al-aqd lahu, wanda aka fara yi, wa bi dalil qawlihi ko al'ati, dan zai magana wanda yake wa fashabi bila talaq in aqada bi zamanin. Amma in a zamani ɗaya ne a Sultan Bello ran Juma'a ana aka yi musu aure a rana a lokaci ɗaya, to za a raba shi. Wa qawluhu al'ati ko aw jahil zaman, ko aka jahilci ba san zamanin ba, wa mahalli kaunihi al-awwal, to ya zama ana ba na farkon nan illam yatalazzaz az-zawj ath-thani bila ilmi. In ya kasance wanda aka daura mai ran Asabar, ana daura ran Asabar sai ya je aka kai ta daki kuma ya keɓanta da ita, wato ya ji daɗi da ita bila ilmi, ba tare da sanin an ɗaura mata aure ran Juma'a tare da wani ba. Minhu bi annahu thanin, bai san cewa shine na biyu ba, bi an lam yatalazzaz aslan, koko bai yi talazzuzi da ita ba, aw talazzaz alimin, koko ya talazzuzi ta alim yana sani bi annahu thanin shine shani, wa shahidat alaihi bayyana, sai wani abu na bayani ya bayyana bi iqrarihi qablahu, wanda nuna ya iqrari kafin shi, bi ilmi da sanin shi, fa huwa lil awwal, wannan ana ba na farko fi hataini suratayn, a wannan sura biyu, wa yafsahu mithqal sani, wannan auren da aka biyu za a raba shi bila talaq, amma ba tare da saki ba. Nan yana da amfani a sani ba tare da saki ba, dan nan gaba in wani abu ya hada sun yi aure ba za a ce ya sake ta ba, igiya ɗaya ta tafi. To wala yuhaddu bi dukhulihi, haka nan ba za a mai haddi ba.
A ita karatu da yawa.
O, a tsaya nan ko?
Saboda karatu ne mai muhimmanci. Muna cikin shi.
Gaskiya.
To gara a fahimce shi.
Gaskiya na fahimce shi a tsaya.
Kuma mu ma an koya mana wani abu. Ina ga nan gaba za mu ƙara time lokacin da aka ɗaura auren. Don ko a nan ne aka ɗaura wata kila wannan.
Ya kamata.
Eh, an ɗaura mishi ƙarfe
Ƙarfe 1 kaza.
Wannan kuma sai 2 aka ɗaura. To kaga akwai bambanci.
Bambanci.
Eh, ina ga za mu sa time a sa.
Koko a ɗaura a nan kuma a ɗaura ma wani a wani wuri can daban a lokaci ɗaya bayan azahar.
Rana ɗaya kuma lokaci ɗaya.
To wannan sai a raba auren gaba ɗaya, ba wanda ya kullu.
Duka guda biyu.
Ai duka biyu su kullu tunda a lokaci ɗaya ne.
Daidai daidai
Duk waye za ba to?
Wai misali An ɗaura ƙarfe 1 nan, Can aka ɗaura ƙarfe 2.
Dan Fodiyo. Dan Fodiyo. Nan mun yi
A to ai wanda aka fara ɗaura auren shine lahu.
Yawwa.
Amma za a iya ɗaura nan 1:30, can ma ɗaura 1:30.
Eh.
To kaga duka daidai lokaci.
Haka. Za a iya.
Aka malaci.
Za a iya. Ya kamata a sa a lokaci in za a iya, in za mu iya. Sannan akwai wani abu da na lura. Tunda in an zo aure ɗin nan a ce wajen 20 ku tsaya kowane ɗaya ɗaya ana kira. Me yasa ba za a daman sun zo cika fam ka ce ka zo da wakilin ka su zo a ce mutum huɗu nan, mutum huɗu can, mutum huɗu can, cikin minti 5 Sun yi siga.
A gama.
Sai tunda kuna da takardan sai ku ce to jama'a kun shaida wane wakilin wane ya ba da ɗiya zuwa wannan, sai a announcing cikin minti 10 kun ga kuma mutum 20 aure.
Eh, ana yi.
Fara gwadawa.
Eh.
Fara gwada malam.
Eh.
Abin da yake faruwa.
Eh.
Idan mutanen ya su ga su ba liman ne ya ce Sai su gudu.
In ba liman bane ba.
Sai duk a zuwa taru wajen liman. Amma yanzu ina ganin hikimar da za a yi, in aka riga aka yi shi a takarda, duk wanda ya zo sai a ce to na ga yadda suke a Yola.
Eh.
Kafin a zo ɗaurin auren an shiga duka an yi siga.
Eh. Oh.
Sai a ce su zo wani. Da ma matsalar nan
Eh, to amma da suke siga akwai shaidu?
Akwai shaidu a wurin.
Akwai shaidu.
Akwai shaidu.
Akwai shaidu a wurin.
Eh.
Suna shaida da liman da su waɗansu mutane kawai mutum biyar ko shida suna wurin, da kuma mai bayarwa da mai karɓa, sai su yi siga, sai a rubuta.
Eh.
Don aka zo sai a gaya jama'a, wane da wane sun yi siga, auren wane da wance, wane ya da ya aurar da wance ga wance ga wane, sadaki kaza, ku jama'a shaida za ku. To ba mu san ko aka zai yi.
Eh, tunda abin nan sun je sun siga kawai sai a zo a yi announcing. Kaga cikin lokaci kaɗan an yan watse.
Za a iya wannan kamar ranar Asabar, amma kamar ranar Juma'a an zo sallar Juma'a zai wahala a ce an zo an yi wa'annan abubuwan kafin lokaci.
Eh. Eh. A tsatsara ba, don kowa zai zo daban-daban, kuma suna zuwa latti.
Eh. Suna zuwa latti.
Eh.
Wasu ba sa zuwa, wasu sai sun yi sallar Juma'a su a wani ma To shine dai matsalar, amma za mu duba.
Sannan su zo.
Daga wani garin zuwa.
To Allah kiyaye, Allah shirya da mu.
Abubuwa.
Wa alaikum salam.
Na magana idan aka samu waliyai guda biyu suka yi akadi na mace, na auren mace, an faɗi wani sharaɗi lam yatalazzaz thani.
الثاني بلا علم.
Wa in talazzaz.
Eh.
Idan ya zama to ko an samu talazzuzi.
In an samu talazzuzi, kamar an ɗaura ma mace ran Juma'a da wani, Asabar kuma wani waliyinta da duk ta ba su izini ya ɗaura mata ran Asabar da wani na daban. Wannan na Asabar ɗin nan kuma sai ya je ya yi dukuli da ita, ya shiga gida da ita ko? To shi kenan, shigan nan da talazzuzin nan da ta yi ta zama tashi, ya an kuce ma na farko. Amma bila ilm, da sanin cewa bai san cewa an aura mata aure jiya ba, amma in ya san an aura mata aure jiya, to ta farkon ne in ya sani, domin ya auri mace wadda yake ya san cewa an ɗaura mata aure. Wa alaikum salam.
Ya zai zama a ɗora wa mace aure wuri, me zai kawo wannan?
A'a, macen ne tana neman namiji, kamar da kuka cewa mai a jalla me ne ruwa, ana nema ruwa a jallo ko? Shikenan sai ta ce wane na baka izini, kai waliyi na, je ka ɗaura mun aure da wanda ka ga ya dace. Sai kuma ta ce ma wani, wane na baka izini, je ka aura mun aure da wanda ka ga ya dace. So kaga kowane ya je na neman mata miji, kuma suka samu sai aka dace, wannan ya ɗaura, wannan bai san cewa wancan ya ɗaura ba, sai ko da aka zo kowa ya zo da miji. To na wane ne? Sai a ce kai yaushe ka ɗaura mata aure? Sai ce ran Juma'a. Kaifa? Ya ce ran Asabar. To kaga matan wace ce?
Na farko.
Kai nike tambaya, kana cikin rabar ba.
Ya ma tafi wani abu. Ya ma tafi wani guri. Ya ma tafi wani guri kawai. An gama.
Eh, ta farkon ne ta yi kenan.
Sallu ala nabi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Amin.
Allah muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa wanda ya samu ƙaruwa, ya ce ya sanya wa ɗan Ahmad, ya ce a taya shi roƙo Allah ya sa wai ɗan ya sami ilimi kamar na Dr. Ahmad. To ka gani, to Malam ya ce Allah ya sa ya samu fiye da shi. So Allah ya raya mana shi, Allah ya sa shi a cikin Zuriya ta ɗayi ba, ya zama wanda za a yi musulunci da shi. Muna roƙon Allah, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Wannan hali da muke ciki na matsi, Allah ya yi mana shi, Allah ya kawar mana da shi. Wayanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. 'Ya'ya wanda aka yi musu aure, Allah ya ba su zaman lafiya tare da mazajensu. Wayanda ba su da shi kuma, Allah ya ba su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Akwai Malam Bello sarkin malamai, jikan shi Allah ya masa rasuwa, yau yake sanar da ni. To Allah madaukin sarki ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya fi mishi, Allah ya ba su haƙuri. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis.
Wannan ɗan iya ma Allah ya kara mishi lafiya. Ɗan iya.
Wadan iyan Katsina ko?
Talema Jibril.
Eh, Allah ya kara mishi lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Mun san dai kwana biyu bai zuwa ma masallaci gaba ɗaya, to muna fata Allah ya ba shi lafiya. Akwai wanda ba su da lafiya da dama, Allah ya san su, Allah ya ba su.